Sanadi kashi na 20. Ni Allah ba zan yadda ba. Shikenan daga samun ciki sai ka maida soyayya ta kansa. Haba dai, ai babu wani abu da zan so fiye da ki. Kin manta ke ce kika shayar da ni zumar da ba zan taɓa mancewa da ita ba? Ke ce kika maida ni cikakken mutum ne kamala. Ki sa a ranki, babu wani ko wata da zan so fiye da ki. Sosai ta ji daɗin kalamansa. Nan ta masa fatan samun zaman lafiya mai ɗorewa. Suna nan zaune suna hira, ta ɗan kalle shi. Sweetheart, wai ba za ka je ofis ba? Wani ofis madam, ba lafiya. Sai na yi sati ina kula da matata da yarona. Dariya kada ta tana ɓoye fuska. Ni Allah kunya kake bani. To ba ni kunya ta, kin ga sai ki daina ji. Dan murguɗa masa baki tai. Yarinya na ga kin na ganki saboda kin san ba zan iya hukunta ki yanzu ba, shi yasa kika yi min ko? Kin bashi amsa tai, sai ma tashi da tai ta shiga kicin. Bayan ta ya biya na shiga, ya ga ta ɗauka wuƙa tana fere dankali. Amshe wukar ya yana nuna mata ƙofar fita. Turo baki ta tana shirin mai magana. Kin san bana son yawan magana ko? Da sauri ta fita tana wagen bayanta. Daga yau kar ki ƙara girki sai kin samu sauƙi. Kina ji na? To ai yanzu ma lafiya ta ƙalau. Ni ka bar na yi mata girki. Murmushi ya yana kashe mata ido, ki bar shi kawai, zan nema wani abin da za mu ci. Abu ɗaya ne ba zan iya haƙura da shi a gurin ki ba, zumata. Yana faɗar haka ta gane abin da yake nufi. Ita ma tana muradi. Tare suka yi wanka na ya bar ya tafi masallaci. Da sauri na kare ta tashi, wata 'yar durowa na ga ta buɗe, ta ɗauko bokiti wanda ke ɗauke da wani magani. Kofi da ɗauka ta zuba cokali 2, nan ta ɗauko jarka cike da zuma, shi ma ta zuba cokali 3, ta zuba sai madara da ta zuba a ciki. Nan ta juya ta kafa kanta ta shanye, tana gamawa ta wanke kofin ta mai da kayan yadda suke. Kayan haɗi ne a ciki wanda aka haɗa da dabino, zuma, ganyen dashi, minannas, kanumfari, ganyen na'ana'a. Kowanne za a daka shi, samu zuma a haɗa, sai a kwaɓa a dinga damawa, ana damawa da ruwan ɗumi, ana sha sau 2 a rana, ko da ke su lokacin da za a sha a zuba zuma cokali 3, garin magani cokali 2. Yana saukar da ni'imar mace ga ƙarin ɗanɗano. Yar uwa ki gwada wannan kayan, ba su da wahalar samu, a kuɗi ƙalilan za ki gyara jikinki oga ya ji zamzam. Zaman jiranta ta zauna bayan ta gabatar da sallah. Yana dawowa ta je da saurinta ta rungume shi. Rungumar ta yana shafa bayanta. Zuma ta, ya jikin naki? Ni fa lafiya na ƙalau. To ai shikenan, zan ji alama, zan ji an jima kaɗan. Ita ce saboda ta san a shirye take yi. Hannunta ya kama suka wuce sama a ɗakin sai mata wanka. Shi ma yanan suka fito manne da juna. Kadu ko har ta fara zuba saboda irin wasannin da yake aika mata. Gaba ɗaya ji take yi ba za ta iya rayuwa in ba da Al'amin ba saboda shugaban da shakuwar da ke tsakaninsu. Bayan sun shirya falo ya je ɗauko musu abincin da ya siya. Nan fa ta ce ita ta ƙoshi, duk irin rarrashinta da ya yi kin ci sai da ta ga zai fi shi kafin ta amsa tana ci. Tana hawaye sai ka ce mai shan magani. Kaɗan ta ci ta ce ta ƙoshi, nan ya janyo ta jikin shi suka koma kan gado. Bargo ya ta lulluɓe su, daga nan wasan ya canza zuwa na ma'aurata. Sosai Kadi ta take ta nuna wa Al'amin kulawa, babu abin da ke tashi a ɗakin sai sambatu. Ita tana yin nashi, shi yana yin nata. Haka suka raya wannan dare. Washe gari tun asuba Anti Salma ta bugo wa Kadi waya, suna gaisawa take gaya mata maganar kuɗi. Da ƙyar Kadi ta iya rarrafawa ta fito daga ɗakin gudun kada Al'amin ya ji abin da ke faruwa. Hello anti, ina jinki. Ok, akan maganar kuɗin nan ne. Muna buƙata yau idan kin shirya bamu. Wallahi anti bani da kuɗi, Al'amin baya bani kuɗi. Duk wani abu nake buƙata shi yake siyowa, ko kuma mu je tare mu siyo. Dan Allah ku yi min haƙuri, gashi yanzu bani da lafiya, jiya ma a asibiti muka wuni. Ki jalla rufe min baki, mara mutunci kawai. Muna bin ki akan abin da mun san kina da shi, amma kin kasa ba mu saboda kin iya baƙin hali. Tuna hawaye sun wanke fuskar Kadi, nan ta fara ba wa Anti Salma haƙuri. Mama Hanan, ba ni da yadda zan yi na gaya muku kun kasa fahimta ta. Wallahi da ina da hanya da tuntuni na biya muku buƙatunku, ko dan momi ta sauke fushin da take yi da ni. Shikenan za mu nema a gurin Al'amin, mun san shi ya gaji arziki. Daga haka ta katse kiran. Kuka Kadi ta sanya tana tafe muryar mararta saboda wani irin ciwo ta ji ya fara taso mata. Haka ta rinka kuka ita ɗaya a ɗaki. Farka Al'amin ya ga ba Kadi, nan ya fara duba saboda yana tunanin ko aiki ta fita yi, shi kuma bai so ta yi wani aiki. Yana dab da shiga ɗakin ta ya ji sautin kukanta. Da sauri ya ƙarasa shiga yana tambayar. Kukanta kawai take yi tana kasa amsa shi. Nan wayarta ta fara ringin, ganin lambar maman Hanan ya sa shi saurin ɗagawa. A cikin nutsuwa suka gaisa, nan ta fara lissafa masa kuɗaɗe masu yawan gaske. Wai suna buƙata don Allah ya taimaka musu. Oke, ba matsala, zan turo miki zuwa anjima. Ki kai da mai gidan.
Daga haka ya katse kiran yana tambayar Kadi, wanda zuwa yanzu kukanta ya tsananta ga wani irin kunyar da ta ji. Wai kukan me kike yi haka? Idan wani abu aka miki ki gaya min mana. Fadawa jikinsa ta yi tana masa godiya akan kuɗin da ya ce zai tura wa Salma. Kar ki damu, na ga ni ma 'yar uwata ce. Ranar yini ta yi a ɗaki, ko zama kusa da shi ta kasa saboda kunya. Momi, kin ga har ya turo kuɗin ko? Washe baki momi ta yi tana yaba ƙoƙari irin na Aunty Salma da ta iya amso wannan kuɗi masu yawa ya kuma ba su ba tare da gaddama ba. Momi, kin ji Khadija har da kukan bakin cikin saboda mijinta ya bamu kuɗi? Ran momi ya ɓaci sosai. Da gaske kuka kika tana yi? Wallahi momi, har da cewa kar ya sake ya turo min wannan kuɗin, wai mu mun cika takura. Zaro ido momi tana mamaki. Yanzu ni Khadija za ta yi wa haka? Ba komai. Insha Allah ba za mu ƙara neman ta bare ta rena mu. Tunda shi zai bamu ai shi kenan. Sallama Abba yake ba san yana yi ba. Hankalinsu gaba ɗaya yana kan lissafin. Har ya shigo ba su sani ba, nan ya ji dukkan abin da suke aikatawa a Kadi. Ci gaba da kirgawa, ni zan kama ruwa, cewar momi tana tashi tsaye. Fitowar da za ta ga Abba tsaye bakin ƙofa ya zuba uban tagumi. Da sauran momi ta koma cikin ɗaki tana dafe ƙirji. Bin ta ɗakin Abba yayi yana mata kallon tuhuma. Da sauri Salma ta tashi za ta fito a ɗakin. Na Abba ya dakatar da ita. Ina za ki je? Abban Hanan ke jira na, dama tafiya zan yi ka zo. Wannan kuɗin na waye? Dama kuɗin wata ƙawata ne. Kafin ta ƙarasa ya sake mata mari har guda uku. Ki gaya mu kuɗin waye? Wallahi ba kuɗi na ba ne. To na uban waye? Malam, na fa kuɗin ta ba kuɗin ta ba ne ba. Wani kallon Abba ya aika wa momi. Ki min shiru ko ke na tambaya. To ai na ga kana dukan matar mutane, cewar momi. Ke ma zan dawo kanki. Za ki ga mu kuɗin waye ko sai na canza miki kamanni? Wayyo Abba, wallahi zan faɗa, kuɗin momi ne da ta sa na amso mata a gurin Al'amin. Buɗe baki momi ta tana shirin magana, Abba ya riƙa ta. Kin ci sa'a, ni ba mai dukan mace ba ne, amma yau zan nuna muku iyakar ku a gidan nan, daga ke har yar taki. Gaba ɗaya jikin momi ya ɗaukar karwa, bakinta tana buɗe tana shirin magana. Kakkarwa bakinta yake, ta kasa furta ko da kalma ɗaya ne. Zuwa yanzu ko Salma ta zama abin tausayi, fuskarta duk ya kumbura, ga shatan hannun Abba ya fito sosai a kowane ɓangare na fuskarta. Wallahi kun bani mamaki. Dama abin da kuke aikatawa kenan ban sani ba. Ko da ma duk abin da yaran nan take mana ku ne kuke sa shi. Girgiza kai momi ta hauyi nan ta buɗe baki za ta yi magana. Abba ya daka mata tsawa. Ban tambaye ki ba, zuwa yanzu na riga na san komai. Na kuma gode Allah da ya sa na gane tun kafin ku karasa zubar min da mutunci na. Daga yau ba zan ƙara karɓar wani kaya daga hannun Al'amin ba, wanda yake kawowa ma na hana, kika takura ake amsa, to daga yau na hana, kuma duk wanda ya karya min doka sai ran shi ya ɓaci, daga ke har uwar taki, ya faɗa yana nuna Anti Salma da ke gefe fuska ta yi sintim. Zaro idon mami tai tana mamakin kalaman Abba. Haba malam, na ga dai ba roƙonsa muka yi ba, shi ya ga damar badawa, shi ke na sai maida masa alkhairin da ya mana. Hannu Abba ya ɗaga sai ɗauke ta da mari, sai dai ya fasa, yana huci ya nuna ta da yatsa. Wallahi Saudatu, momi, kin ji kunya a ce yar cikinki tafi ki wayo, har wata Salma ce za ta zama abokiyar ƙulla ƙawancenki da har za ku samun yarinya a gaba kuna cutarwa. Wani irin cuta maka mata fi sabilillahi? Gaskiya malam, ka sanya abin da zaka na gaya mu a matsayina na babba. Ke har wani girma ne da ke bayan wanda kika zubar kike kuma son zubarwa da yarki? Allah kaɗai ya san halin da Khadija za ta shiga idan ta ji abin da kuke aikatawa. To wai me muka aikata? Daga ganin kuɗi ka fara masifa, kana kumfar baki sai ka ce kai kaɗai ne ka haifa Khadija. Ni ma fa ina da iko da yarinyar nan. Kuma kuɗin nan da ka gani ba roƙonsa aka yi ba, shi ya kawo da kansa ya ce a raba ma almajirai sadaka. Yana da wata buƙata. Ta ƙare magana tana aikawa Abba harara. Mamaki sosai cika Abba, nan ya bi ta da wani irin kallo. Oke, kawai ki ce bin malamai zaki sa yaran mutane. Au shari kuma zaka ma malam ka sani ka sa ni gaban yarinya kana faɗa. Ai ka bari Salma ta matsa kafin ka gaya min abin da ka ga dama. Ba zan bari ta matsa ba, wato ita ta koyi abin tsiya shi ne ta koya miki. Ke kuma da yake babbar banza ce kika ɗauka har kuke bugawa mijin yarki waya kuna amsar kuɗi. Yanzu na gane inda matsalar take, wato Khadija ce ta buga ma waya tana son hana haɗa ni da kai. Momi ta faɗa tana hawayen munafurci. Ganin hawayen Momi yasa Abban kallon Salma, zo ki fita a gidan nan kafin na ƙara miki wani dukan shashasha kawai wanda bata san menene daidai ba. San kuɗi ya rufe muku ido ke da uwarki, wanda sai kun mutu za a ƙera wasu. Da ƙyar Anti Salma ta iya sunkuyawa ta ɗau jakarta haɗe da ɗaukar ledar kuɗin. Kin ajiye wannan kuɗin ko sai na taɓa miki? Abba ya faɗa yana binta da wani irin kallo. Rabawa ta ta gefensa ta fita tana kuka. Rabon da a dake ta tun tana budurwa, sai gashi yau an yi mata mari na fitar hankali. Yanzu kenan mun ga samu mun ga rashi. Tab, ai wallahi ba zai yiwu ba. Khadija, kin yi kuskure da kika haɗa ni da Abba.
Haka Salma take tafiya tana tunani har ta ƙarasa gida. A falo ta haɗu da abban Hanan, nan ya hauta da faɗa, ita ma ta fara ramawa. Hanan ko tana waje ita da saurayinta. Haka faɗa ya katame tsakanin Salma da mijinta. Kukan mi zaki zaki, cewar Abba yana kallon Momi. Ki bar wanda kuka sa cikin kuka, kunya ta yi kuka. Na san zuwa yanzu Khadija tana cikin wani hali wanda ke ce sila, saboda kin fi kowa sanin halin Salma tun Khadija tana yarinya. Salma ke dukanta, amma yanzu kika haɗa kai da ita kuke cutar baiwar Allah, sai ka ce ba ke kika haife ta ba. Murkuɗa baki Momi tai tana hararar Abba. Ki yi da kyau, kuɗi ne dai kun rasa, Abba ya faɗa yana zura hannu cikin aljihunsa. Waya ya ɗauko na ya danna kiran Al'amin. Al'amin da ke zaune a ofis yana cike waɗansu takardu, ya ji wayar tana ƙara. Duba ya ga sunan Abba, nan ya ɗauka ya sa a kunne yana sallama. Shi ma Abban sallama a tare suka amsa, gaida Abban Al'amin ya. Abba ko ya kasa amsa sallamar, gani yake kamar ba shi da sauran mutunci a idon Al'amin, a ce iyalinsa sun je maula duk da irin abin da yake aikata musu a duk ƙarshen wata. Hello Abba. Al'amin, kana ina ne haka? I Abba, ina ofis, ko kada za a ba wayan ne? A'a, kai nake nema dan Allah. Ka yi haƙuri akan abin da ya faru, wallahi ban san suna amsar kuɗi a gurinka ba sai yanzu. Daga yau ka ƙara ba su ko da ƙwandalar ka ce. Bisa ga abin da ya faru na soke duk wani kaya da kake aiko mana da shi a duk ƙarshen wata da kuɗi, ina fatan zaka fahimce ni. Sosai Amin ya ji ba daɗi jin irin kalaman surukin nasa. Abba, ko ba komi ni ma ɗa ne a gare ka, bai kamata ka yanke wannan hukuncin ba. Dan ka yi haƙuri, ni ba roƙona Salma ta yi ba. Ba laifi ka yi min ba, har kullum ina alfahari da kai a matsayin suruki na gari. Na yi haka ne saboda wani dalili. Daga haka Abba ya katse kiran yana kallon Momi. Rike baki Momi ta tab, ashe ma malintar taka ba ta Allah da Annabi ba ce, tunda ka iya mai da alkhairi da mugunta. Sunan wani novels na Mama Amatullah ya yi daɗi, ku nema ku karanta. Ko kula ta Abba bai ba, ya fita a ɗakin nan ya bar Momi tana faɗa har da kiran wallahi ba zai yiwu ba. Gajiya Abban Hanan yayi, nan ya fita ya bar mata gidan yana mita. Yarinya, kin ci sa'a bani da halin ƙara aure, wallahi da sai na ƙara mata biyu a rana dan ke ba mace bace. Yana fita sama ta zuba uban tagumi tana tunanin ta inda za ta fara. Dabara ce ta faɗo mata, nan ta ɗauki wayarta ta kira Al'amin, wanda lokacin suka gama waya da Abba. Ya dace kai na tunani don ko aikin da yake ya kasa ƙarasawa. Na ya ji wayar na ringin, ya tunanin Abba ne, saboda tun da ya kashe wayar Al'amin yake kira, amma Abba ya ki ɗauka. Ganin nan ba Salma ya sa shi saurin ɗauka. Kafin ya yi magana ta fara kuka. Hankalinsa ne ya tashi ne ya fara tambayar Anti Salma, Mama Hanan lafiya? Wanda ke faruwa a gida? Yanzu Abba ya kira ni yana faɗa, ke kuma kin kira kina kuka. Cikin kukan munafurci Salma ta fara magana. Al'amin, Khadija ta haɗa mu da Abba. Kamar yaya? Cewar Al'amin yana cire gilas ɗin fuskar shi. Saboda ka bani wannan kuɗin shine ka take bakin ciki har ta kira Abba tana gaya masa wai baka bata kuɗi, amma ni kullum kana aiko min da kuɗi ni da Momi, sannan kayan da kake kawowa gida ni na roƙe ka kake kawo mana, shine yanzu Abba ya min dukan tsiya, gashi ina asibiti. Ta ƙare magana tana sakin wani sabon kukan. Lokaci ɗaya jikin Al'amin yayi sanyi, wani irin haushin Khadija ya ji yana taso masa, ga wani ƙullin bakin ciki da ya tokare masa ƙahon zuciya. Ko magana ya kasa illa katse kiran da ya yi. Killiye da takardar hannunsa na ya ɗauka ki motarsa ya fita da sauri. Tunda ya fito mutane ke gaida shi, amma bai amsa ba. Burinsa kawai ya je ya ci mutuncin Kadi kamar yadda ta sa aka yi wa mahaifiyarta da kuma yayarta. Gudu yake sosai yayin da zuciyarsa ke cike da tunani kala-kala. Tabbas buri yayi kama da mutum. Ashe shi yasa Kadi take kuka lokacin da suka yi waya da Salma, shi yasa take wannan fushin ta ki sakin ranta saboda bakin hali. Gudu sosai yake yana Allah Allah ya karasa gida. Ko fakin bai tsaya gyarawa ba, ya shiga cikin gidan yana kwala ma Kadi kira. Ke Khadija, Khadija, haka rinka kiranta kamar zai tashi gidan. Khadija ko tana ɗaki zazzaɓi ya rufe ta. Tun bayan fitar ta kuka wanda ya sa mata matsanancin zazzaɓi da ciwon kai. Tana cikin bacci ta ji ana kiranta kamar a mafarki. Nan ta farka tana addu'a. Jin kiran a fili ne ya sa ta saurin sabka a gadon tare da dafe kirjinta saboda jin muryar Abba. Jin muryar wanda yake mata wannan kiran. Cikin sanyin jiki irin nata ta fara takawa a hankali. Tana son zuwa inda yake. Bude ƙofar ta yi tana ƙoƙarin fita, nan Al'amin ya kawo kai cikin zafi ya fusko ta ta faɗa jikinsa. Da sauri ya ture ta wanda ya sanadiyar buguwar kanta da bango. A firgice ta ɗago tana kallon sa. Kafin ta yi magana ta ji ya ɗauke ta da wani gigitaccen mari wanda ya ɗauke mata jin duk wani magana da yake yi. Wani hasken wuta ta ga yana zagayawa a idonta. Dafe gurin ta tana sakin kuka. Ki rufe min baki ko yanzu na yi ƙasa ƙasa da ke, shashasha mara tunani. Jin maganar ta yi kamar yana soka mata allura a cikin zuciyarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kawai take ta maimaitawa. Bude baki ta da shirin tambayar laifinta, ta ji ya ƙara mata wani marin. Ki tattara kayanki ki bar min gida, tunda ke ba 'yar mutunci ba ce. Hannu kan ta ɗora a kan tana kuka. Wayyo Allah na, na shiga uku. Don Allah ka gaya min laifin da na aikata ma, wallahi zan baka haƙuri. Rarrafawa sai ta riƙe ƙafarsa ta baya. Please nawan, wallahi ba zan iya rayuwa babu kai ba. Kai ne hasken rayuwata. Don Allah kar ka bari shaiɗan ya shiga tsakaninmu. Ka tuna alƙawarin da ka ɗaukar min, za ka riƙe ni amana. To, masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni mami ba nake cewa mu wani lafiya.